بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 10 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan Januwari kenan, ga watan 1, shekara ta 2026, da muna cikin wannan littafi na sharhin Usul Thalatha. A karatunmu na baya mun gama da matsala ta farko a cikin jerin matsaloli guda uku wanda malam ya ce ya wajaba kan kowanne musulmi da musulma su san su. A yau za mu tashi matsala ta biyu, inda al-mu'allif yake cewa athaniya, bi ma'ana mas'ala ta biyu, أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Wannan mas'ala ta biyu wadda malam yake cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda a haɗa shi da wani shi ba a cikin ibada, ko da a ce mala'ika ne wanda fi kowanne kusanci, ko kuma annabi mursali wanda aka aiko shi. Malaki cewa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin hakan shine faɗin Allah madaukakin sarki: wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kuma lallai masallatai na Allah ne, saboda haka kada a haɗa shi da wani a cikin bauta, kada wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala a haɗa shi tare da wani. A wannan mas'ala da malam ya kawo mana shine mai sharhi yake cewa qawluhu, faɗin shi, athaniya, ai mas'ala ta biyu, ai al-mas'alatu athaniya, mimma yajibu alaina ilmuhu anna Allah subhanahu wa ta'ala la yarda an yushraka ma'ahu fi ibadati ahad. Wannan mas'ala wacce ya wajaba a gare mu musanta, mu samu ilimi a kanta, akan cewa hakika Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda a yi mashi tarayya da wani, a haɗa shi tare da wani a wajen bautata mishi. Malaka ce bal huwa wahduhu al-mustahiqqu lil ibada. Allah subhanahu wa ta'ala shine kadai wanda ya cancanta a yi mishi bauta. Wa dalilu dhalika ma dhakarahu mu'allifu rahimahullah fi qawlihi ta'ala: wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allah ahada. Dalilin hakan shine abin da muwallafi ya faɗa na cewa a faɗin Allah madaukakin sarki: wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allah ahada. Kuma lallai masallatai na Allah ne, guraren ibada na Allah subhanahu wa ta'ala ne, saboda haka kada a haɗa shi da wani a wajen bautata mishi. To shine malam ke cewa fanaha Allah subhanahu wa ta'ala an yaɗu al-insan ma'a Allah ahada.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani, ya hani ɗan adam ya kirayin wani Allah tare da Allah, ya bautata wa wani Allah tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa wallahu la yanha an shay'in illa wa huwa la yardahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya hani game da wani abu face me wannan abun Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da shi ba. Dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hani akan shi, to wannan me yana nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya yarda da wannan abu. Allah baya amincewa da wannan abu. Allah bai yarda da wannan abun ba kwata-kwata. Shi yasa ma yayi hani akan shi. Yace kada a abu kaza, kada a kusanci abu kaza, kada a aikata abu kaza. To shi yasa mai Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin abin da yayi hani akan shi, to wannan yana nuni akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya son wannan abu, bai yarda da shi ba kuma. To shi ne ma yake cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki yake cewa in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. Idan kuka kafirce, to fa Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne da barinku. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai yaddar da bai Allah subhanahu wa ta'ala bai yaddar kafirci ga bayin shi. Anan me Allah yana nuna mana Allah baya yaddan kafirci ga bayin shi, bayan shi su kasance sun zama kafirai. Kun ga a nan mai malam yana kafa mana hujja akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin abin da ya hani akan shi, to fa Allah subhanahu wa ta'ala baya yadda da shi. Shi sa Allah ce wala yarda ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala baya yadda kafirci ga bayin shi. Wa in tashkuruhu wa in tashkuru yardahu lakum. Idan kuka gode mishi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da wannan godiyar taku. Wa qala Allah ta'ala, hakanan Allah madaukakin sarki yace yahlifuna billahi lakum liyurdukum, yahlifuna lakum litardu anhum, fa in tardu anhum fa inna Allah la yarda 'anil qawmi fasiqin. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana magana game da munafikai. Yace yahlifuna lakum litardu anhum, za su zo suna rantse muku, suna yi muku rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala akan abu kaza, abu kaza ne, domin me ku yadda da su. Saboda mai dukkanin mutumin da musulmi da aka rantse mishi da Allah subhanahu wa ta'ala, aka ce mishi na rantse da Allah, ko wallahi tallahi na rantse da Allah, ka zo kana rantsuwa akan abu kaza, to musulmi zai samu nutsuwa, zai yadda da kai, ko da a ce wani abin ƙarya kake tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. To anan Allah yana gaya mana ya cewa munafukai za su zo suna rantse muku domin me su samu yadda ku yadda da su. To shi Allah ya ce fa in tardu anhum, idan kuma har kun yadda da su, idan kuma har ta kai kun yarda da su, fa inna Allah la yarda an qawmi fasiqin. To lalle Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da mutane waɗanda suke fasikai. Anan me dukkanin wannan ayoyin da malam yake kawa yana nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala idan yayi hani akan abu, to fa Allah baya yarda da wannan abu. Malaka cewa fal kufru wa shirku la yardahu azza wa jalla. Kafirci da kuma shirka Allah subhanahu wa ta'ala baya yarda da su. Dukkanin abun da yake kafirci ne, dukkanin abun da yake shirka ne, to Allah subhanahu wa ta'ala baya yarda da shi. Kafirci mutum ya ƙaryata wani abu da yake tabbatacce a cikin addini, ya ƙaryata da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya inkarin wani abu na cikin addini, to wannan kafirci ne.
Ita kuma shirka shine ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin abin da yake haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta, abin da yake Allah shi kada yake wannan abun, sai ka zo ka sa wani ya kasance abokin tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan abu. Sawan a cikin uluhiyya, abin da yake na bautan Allah subhanahu wa ta'ala, sallah, azumi, zakka, ɗawafi, dukkanin abin da yake ibada ne, addu'a, neman agaji, dukkanin abin da yake ibada ne Allah shi kada ake yi wa. To sai ka zo ka haɗa wani Allah tare da Allah a cikin wannan abu. Misali yanzu kamar ɗawafi. A ina ake ɗawafi? Shine me? A ɗakin Ka'aba. Kuma wa ake yi wannan abu? Wa ake wannan ibada? Allah subhanahu wa ta'ala shi kada ake wannan ibada. To haka kenan dan wani waliyinka ya mutu ko wani shehi ya mutu, an zo an zagaye ɗakin shi, kuna yin ɗawafi kuna zagayawa, kuna yin ɗawafi kuna zagaye wannan ɗaki, wannan menene? Kuna roƙon shi akan ya yaye muku abu kaza, ya biya muku abu kaza, ya baka arziki, ya yaye maka talauci, ko kuma ya baka lafiya, ko kuma ya baka haihuwa. Kana roƙon shi kuma sannan kana zagaye wannan kabarin. Kaga kenan a nan me? Wannan dawafi da ake wa Allah subhanahu wataala shi kaɗai a ɗakin Ka'aba. To kai ma ka zo ka samar da wani waje da kake zagaya wannan mutumin wanda ya mutu aka binne shi a wannan guri, kana zagaya shi, kana kewaya shi, shi ma kana mishi dawafi. Haka nan me kayi tarayya, ka haɗa wani Allah da Allah subhanahu wataala cikin abin da shi Allah subhanahu wataala shi kaɗai ake yi. Haka nan ka roƙi wani Allah, kana kiran shi akan ya biya maka buƙata kaza, wanda wannan bukatan Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne wanda yake biya wannan buƙata. Ka ce ya wali wane, ya shehi wane, ya malam wane, ina fama da talauci, kayan mu wannan talauci. Subhanallah. Matata ba ta da lafiya, ka ba ta lafiya. Ɗana ba shi da lafiya, ka ba shi lafiya. Ya wali wane, ka bani haihuwa, ina neman haihuwa. To wane ne yake ba da wannan abubuwa da ake roƙon shi? Allah subhanahu wa ta'ala shine yake wanda bayarwa. Kaga a nan me ka haɗa wani Allah da Allah subhanahu wa ta'ala cikin bauta. Ko kuma cikin tasarrufi, ka zo ka ce Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake saukar da ruwan sama. Sai ka zo ka ce ka roƙi wani Allah akan ya saukar maka da ruwan sama. Ko ka ce shehi wane ko wali wane yana gudanar da duniya, yana da tasrifi akan duniya, ko kuma ya san wani abu na gaibi wanda Allah shi kaɗai ne wanda ya san wannan abu. To wannan me shirka ga Allah subhanahu wata'ala ne. Kuma shirka ga Allah subhanahu wata'ala, Allah baya yarda da wannan abu. Allah me baya yarda da wannan abu. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah subhanahu wata'ala baya yarda, Allah subhanahu wata'ala baya yarda kafirci ga bayin shi. To shi malam sai fal kufru wa shirku la yardahu azza wa jalla. Kafirci da shirka, dukkanin irin waɗannan ayyuka na shirka ko kuma na kafirci, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya yarda da wannan abu. Bal innama arsala ar-rusul wa anzala bal innama ursila ar-rusul wa unzila al-kutub li muharabati al-kufr wa shirki wal qada alayhima. Malam yake gaya mana, yake cewa saboda haka ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da manzanni, aka aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya zauna a cikin mutanen shi, yana yaƙar wannan shirka, yana kiransu akan su kaɗaita bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, su bar bautata wa wani Allah, su bar bautar gumaka, su zo su tace ibada tsantsa su yi ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko shi akan ya zo ya yaƙi kafirci da shirka. Haka ya ta fama. Haka Annabi Hud, haka Annabi Salih, haka Annabi Musa alaihi salam, haka ragowar annabawan Allah, har kan annabin ƙarshen zamani, fiyayyen halitta, cikamakin annabawa, shugaban manzanni sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya shekara 23 yana kira zuwa ga tauhidi, a zo a kaɗaita Allah, a zo a bar shirka, a zo a yi Allah ɗa'a. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta yi kenan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da iqra da kuma fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin wa anzir 'ashirataka al-aqrabin, da kuma faɗin Allah wa anzir 'ashirataka al-aqrabin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kawo mana wannan addini wanda shine addinin gaskiya. Ya zo ya ta fama, babu irin me abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fuskanta ba, domin ya isan mana da wannan tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, ya nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya yadda a yi shirka da shi da wani abu. A'a, ta ce ibada tsantsa a yi ta domin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko waɗannan manzanni, ya aiko annabawa, sannan kuma Allah ya saukar da littattafai, Suhuf Ibrahim da Zabura da Attaura da Injila da kuma mai Alƙur'ani mai girma da sauran littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabawan shi. Domin a wannan littattafan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar da shari'a, Allah yake saukar da shari'a, ya za mu bautata mishi. A ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna a kan cewa a kaɗaita shi da bauta, kada a shirka da shi da komai, a gazgata annabawan shi, a yi imani da abu kaza da abu kaza da abu kaza, a bar abu kaza da abu kaza da abu kaza. To saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan ma da wannan Alƙur'ani mai girma. Gashi nan ayoyi burjik a cikin Alƙur'ani suna kira mai zuwa ga a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, a yi ibada tsantsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a tsarkake ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada a haɗa shi da wani. Sannan kuma dukkanin a cikin Alƙur'ani Allah ya bayyana mana irin me irin haɗarin shirka, irin haɗarin kafirci ga wanda ya shirka da shi ga makomashi. Sannan mu sani cewa ita fa shirka tana ɓata aiki ne ga baki ɗaya, tana rusa aikin bawa. Dukkanin abin da kake yi, da kake aikatawa na bautan Allah, matuƙar ka yi shirka ga Allah, to fa aikinka ya riga ya ɓaci. To malam yake gaya mana Allah subhanahu wata'ala ya saukar, ya aiko manzanni, sannan kuma ya saukar da littattafai domin a yaƙi kafirci da shirka, domin mai sannan kuma a kawar da su a doron ƙasa. Saboda mai haka Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai. Allah yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. A wannan aya Allah yana gaya maka ce ku yaƙe su, Yaƙe su hatta har ya kasance, har kada ya kasance akwai wata fitina, wato shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yaƙi da abin da yake na gaskiya ne. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku yaƙe su domin a tabbatar da tauhidi, a tabbatar da bautan Allah subhanahu wa ta'ala, har ya kasance addini gabaki ɗayan shi na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Malam cewa wa idza kana Allah la yarda bil kufri wash shirki fa inna al wajiba ala al mu'min alla yarda bihima. Malam cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ba yadda da kafirci, abin da yake na kafirci ne da kuma abin da yake na shirka ne, to malam yake gaya maka cewa abin da yake hakika, abin da yake na wajibi akan kowanne mumini, akan kowanne musulmi, to kada ya yadda da abin da yake na kafirci ne, abin da yake na shirka ne. Ya kasance kana kyamashi, kana ƙin shi, saboda me? Allah bai yarda da wannan abu ba. Ya kasance kana ƙin ka ga wani yana kiran wani Allah, wani yana haɗa Allah da bauta a cikin wani aiki, wani yana roƙon wani Allah, wani yana cewa wane ma Allah ne, wa iyaz billah, ko kuma yana iddiya'i ya san gaibi. To dukkanin abin da yake na kafirci ne, abin da yake na shirka ne, to ka ji kai ma kana ƙin shi, kana fushi da masu aikata irin wannan abun, kana ƙyamarsu. Saboda me? Allah subhanahu wata'ala ya ƙyamaci waɗannan abu. Allah bai yadda da wannan abu. Kuma Allah yake cewa li annal mu'mina ridahu wa ghadabahu taba'an li ridha Allah wa taba'an li Malam yake cewa li annal mu'min ridahu wa ghadabahu taba'un li ridha Allah wa ghadabahu. Malam yake cewa saboda me? Saboda shi mumini yaddan shi, yaddan mumini da kuma fishin mumini, abinda mumini yake fishi a kan shi, to yana bin me? Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake yadda da shi ne, kuma abinda Allah subhanahu wa ta'ala me yake fishi a kan shi. Bi ma'ana anan mumini, bi ma'ana anan yaddar mumini tare take da mai daidan Allah subhanahu wa ta'ala, tana bin mai yaddan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Fishin mumini ne yana bin mai fishin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Abinda Allah ya yadda da shi, to mumini shi ma mai sai ya yadda da wannan abu. Abinda kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake fishi da shi, to shi ma mumini a same shi yana fishi da wannan abu, yana kyamar wannan abu. Ya dukkan min abin da mumini zai yi ya kasance ya yi shi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. In yadda ne, yadda saboda Allah. In ƙi ne, ya ƙi saboda Allah. In zai bayar, ya bayar saboda Allah. In zai hana, ya hana saboda Allah. An karɓo hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ke cewa man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke dukkanin wanda yake so saboda Allah, idan zaka so me, ka so saboda Allah. Idan zaka so wani, ka so shi saboda Allah subhanahu wataala, ba saboda wata maslaha ba da kake so ka samu a gurin shi. A'a, ka so shi tsantsa saboda Allah subhanahu wataala. Shi manzo Allah ya ce man ahabba lillah, dukkanin wanda yake so saboda Allah, kake ƙaunar wani saboda Allah, wa abghadha lillah, sannan kuma yake ki saboda Allah. Kana kin shi saboda me? Ya ki abin da Allah subhanahu wataala yake so. Kana fishi da shi saboda me? Yana aikata abin da Allah subhanahu wataala baya so, yana aikata abin da Allah subhanahu wataala ya hani akan shi. Bi ma'ana anan A'a, ba wai zaka zo kana gaba da wani ba, kana ƙiyayya da wani, kana kyamatar wani haka kawai saboda san ranka, saboda san zuciyarka. A'a, ka ƙi shi saboda ya ƙi Allah subhanahu wataala, ka ƙi shi saboda ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ko kuma yana aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda me? Allah shi ya ce me? A so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a yi mishi da a yi mishi biyayya. Haka ke ma wannan umarnin Allah ne. Haka idan mutum ya aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ya aikata, ya ƙi abin da ya ƙi aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni akan shi, ko kuma me yana ƙin bi ma'ana, ko kuma yana ƙin abin da manzon Allah, ko kuma yana son abin, yana aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani akan shi, ko baya aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni akan shi. Saboda haka zaka ƙi shi saboda wannan ne, zaka kyamata shi saboda wannan ne. To manzon Allah yake cewa dukkanin wanda ya so saboda Allah kuma ya ƙi saboda Allah, wa mana'a lillah, sannan kuma ya hana saboda Allah. Idan zaka hana wani abu, to ka hana shi saboda Allah subhanahu wataala. A ba wai saboda wata maslaha kanka ba ko mai saboda kana ƙin shi. Idan wani ya zo yana neman taimako a gurinka, a kada ka hana shi. Idan har dai kana da iko ka bashi. Kada ka hana shi saboda ya maka wani laifi naka tsakanin hukuma, saboda me ya maka wani abu na cutarwa. A matuƙar ya zo yana neman taimako saboda Allah, ka bashi wannan abu. Amma idan za ka hana shi, ka hana shi saboda Allah. Idan ka bashi misali, watakila zai je ya baɗala ne, haka sai ka hana shi, ko da a ce ɗanka ne. Idan ka bashi zai shaye-shaye. Idan ka bashi zai je zai nemi mata. Idan ka bashi zai je aikata wani aiki na zunubi, na laifi. Take idan ka hana shi anan, ka hana shi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah yake cewa wa a'ta lillah, afan mun tsallake wannan kalma din. Wa a'ta lillah, idan zaka bayar, ka bayar saboda Allah subhanahu wa ta'ala. A kada ka bayar saboda a ce wani mai kyauta ne, wani yana da kirki, wani karimi ne. A'a, dukkanin abin da zaka bayar, ka bayar saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa mana'a lillah, kuma dukkanin abin da zaka hana, ka hana saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gama yake cewa faqad istakmala al-iman. To dukkanin mutumin da ya hada waɗannan abubuwa, yana so saboda Allah, yana ƙi saboda Allah, yana bayarwa saboda Allah, yana hanawa saboda Allah, to ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa ya cika imani, ma'ana imanin shi ya riga ya cika. Wannan hadisi Abu Dauda ne ya rawaito shi. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Dukkanin abubuwa guda uku, dukkanin wanda ya kasance a cikin su, to zai samu mai ɗanɗano na imani. Dukkanin mutumin da ya kasance yana da waɗannan abubuwa guda uku so kasance a tare da shi, to zai samu mai ɗanɗano na imani. To shine manzo Allah ke cewa ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba, ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Ya kasance Allah da manzansa su kasance su ne mafi soyuwa a gare shi. Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance su ne mafi soyuwa a gurin a gare ka. Su kasance mai Allah da manzansa su ne mafi soyuwa a gare ka fiye da waɗanda ba su ba. Dukkanin ya kasance ka fifita abin da Allah yake so. Me wannan yake nuni akai shine ka fifita dukkanin abin da Allah subhanahu wataala yake so. Ka fifita dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so.
Ya kasance ka fi son Allah, ka fi ƙaunar Allah, ka fi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kanka, fiye da iyayenka, fiye da shehinka, fiye da kowa. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka nan san Allah subhanahu wa ta'ala yana sama da kowa. Wannan shine na farko. Wa an yuhibba al-mar la yuhibbuhu illa lillah. Kuma ya so mutum baya son shi sai dai saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana son wani, kada ka so shi saboda muƙamin shi, kada ka so shi saboda arzikin shi, kada ka so shi saboda wani abu da yake da shi. A'a, ka so shi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ka so shi ne saboda me? Yana kiyaye salloli, yana zuwa masallaci, mai addini. Ka so shi ne saboda mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai nagarta. Ka so shi saboda me? Mutum ne mai kunya. Ya ka so shi saboda wani abu, ka so shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ƙaunaci wannan bawa saboda me? Yana ƙaunan Allah kuma yana kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine ma Allah, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyuhibbal mar la yuhibbuhu illa lillah. Kuma ya kasance me? Yana ƙaunar mutum, yana ƙaunar wani, baya ƙaunar sai me? Sai dai saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrah an yuqdhafa fil nar. Sannan kuma ya ji yana ƙin, sannan ya ji yana ƙin komawa cikin abin da ke na kafirci ne. Kada ya kasance yanzu ka musulunta, mutum ya musulunta, yanzu ya zo ya musulunta, bayan lokaci sai ya ji me? Yana shauƙin abin da yake aikatawa na kafirci a baya, yana shauƙin ina ma zai koma abubuwan da yake aikatawa. Bi ma'ana zuciyar shi tana waiwayen baya, abin da ya aikata a baya na kafirci, ya ji me? Yana so zai koma cikin wannan abu. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yakraha an ya'uda fil kufr, ya ji yana ƙin komawa cikin kafirci kamar yadda yake ƙin a ce za a jefa shi a cikin wuta. Akwai wanda yake so a ƙona shi a cikin wuta? Babu wanda yake so a ƙona shi. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan abubuwa guda uku, dukkanin mutumin da ya kasance yana tare da su, to zai ɗanɗani imani. To saboda haka shi mumini a koda yaushe yana son abu ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana son wannan abu. Yana ƙin wannan abun ne saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala me? Yana ƙin wannan abu. To shine malaki cewa fayaghdab lima yughdibu Allah wa yarda bima yardahu Allah azza wa jalla. Sai mumini ya kasance zai yi fishi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ke fishi da shi, kuma sannan zai yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala me yake yadda da shi. Malaki cewa wa kadhalika idza kana Allah la yarda al-kufr wa shirk wala shirk fa innahu la yaliqu bi mu'minin an yarda bihima. Malaki saboda haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance baya yadda da kafirci, haka nan Allah subhanahu wa ta'ala baya yadda, ya kasance baya yadda da shirka, to lalle baya dacewa da mumini ya kasance shi ma yadda da wannan abu. Baya dacewa da mumini ya kasance ya yadda da kafirci da shirka, saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da kafirci, Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da me? Da shirka. Mala yake cewa wa shirku amruhu khatirun. Shirka, yin shirka, hada Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bauta, al'amari ne mai haɗari. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukin sarki yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya gafartawa a yi shirka da shi. Amma me Allah yana gafarta abin da yake bai kai shirka ba ga wanda ya so. Kuma kenan anan me zunubi ne, shirka zunubi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya gafartawa. Allah mai baya gafarta shirka. Mutum ya mutu akan shirka, to Allah ba zai yafe mishi ba. Amma dukkanin wata ta'asa da ɗan adam zai aikata, Da wani aiki na zunubi da bawa zai aikata, matuƙar baya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ya mutu akan haka, ko da a ce bai tuba ba, to Allah zai iya gafarta mishi wannan laifi. Allah mai zai iya gafarta mishi, zai gafarta mishi wannan laifi, zai iya gafarta mishi, ko kuma ya azabtar da shi gwargwadon laifin shi, gwargwadon zunubin shi. Saboda haka al'amarin shirka al'amari ne mai haɗari sosai. Wa qala Allah ta'ala, hakanan Allah madaukakin sarki ya ce, innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alaihi aljannata wa ma'ahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Yadda al'amuran yake, lallai dukkanin wanda ya shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, to hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mishi aljanna, sannan kuma makomashi ita ce wuta. Azzalumai ba su da mataimaka. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabin tsira manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, man laqiya Allah la yushriku bi shay'an dakhala aljanna. Dukkanin wanda ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala baya shirka da shi da komai, to zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Dukkanin wanda ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala yana shirka da shi da wani abu, to zai shiga wuta. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. To wannan kafin mu na yau, malam yana nuna mana akan cewa shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala wani abu ne mai girma. Allah bai yadda a shirka da shi da komai. Allah ba ya yadda a haɗa shi da wani a cikin bauta, ko da mala'ika ne wanda ya fi kowanne kusanci, mala'ika Jibril, ko kuma mai annabin da ya fi kowanne daraja ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ka zo ka haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da yake bauta bane ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba ya da wannan, Allah baya amincewa da wannan. Saboda haka wannan ya zama wajibi a gare mu mu kiyaye shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala da wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da aikata abin da ke shirka ne. Za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abin da kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi mana, ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya nisantar da mu da shirka da shi da wani abu. Allah ya karɓi rayuwarmu akan imani da kuma karɓi rayuwar zuri'armu akan imani, ya kare mu da kafirci ko kuma shirka da shi a cikin bauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora. To subhanaka Allah bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.